Taken karatunmu shine mahaƙurci mawadaci. Kuma wannan karatu da na ɗaya da na biyu zai zama mun fara shi a garin Daura, Allah ya kawo mana albarka ta ruwan sama. Muka ce to a gaba za mu yi da shi. To sai muka ga akwai buƙatar a ɗauko ta tushe, saboda abu ne mai mahimmanci a cikin addini in aka ce haƙuri. Kuma haƙuri ɗin nan iri-iri ne. Akwai asabru shar'iyyan badlun min asabri hausawi. Wa fi hadha al-yawm nadkhulu fi bab as-sabr kay nafhama kayfiyatahu ala jihati shari'ati al-islamiyya. Ma huwa as-sabr al-hausawi wa ma huwa as-sabr istilahan? الصبر الهوساوي هو ترك حقوق الله، والصبر اصطلاحا هو حبس النفس على طاعة الله لأن طاعته ثقيلة على النفس والبدن. Wato haƙuri iri biyu ne, akwai haƙuri na malam Bahaushe, akwai kuma haƙuri a addinin Musulunci. Menene haƙurin malam Bahaushe? Shi Bahaushe zai iya cewa abu haƙƙi ne na Allah ba haƙƙin shi ba, yana iya cewa ka haƙura ka bari. To akwai abun da kai huruminka ne, haƙƙinka ne, kana iya haƙura a kan shi. Kamar ni yanzu ya haya masu suka, kana iya ci man mutunci ka tozarta ni, sai in yi haƙuri in ƙyale ka in ce to Allah ya masa kaiya. Amma kuma bai yiwa ka zo ka ci mutuncin addinin Musulunci, ni kuma in kama bakina in yi shiru da sunan haƙuri. Wannan ba shi ne haƙuri ba a cikin Musulunci.
Gaskiya.
Domin duk irin haƙuri ba ka kai manzon Allah, amma manzon Allah ya zare takobi ya kai sara, aka yi yaƙi da shi sara sara. Kaga ya nuna cewa a'a, shi haƙuri menene haƙuri? Huwa habasun nafsi ala ta'atillahi, shine tsare rai akan da'a Allah, li'anna ta'atahu saqilatun ala nafsi wal badan. Saboda yin da'a ga Allah abu ne mai nauyi akan rai da kuma jiki. Rai yana son hutu yayi abun da yake so. To abun da ake so ka yi haƙuri akan yadda Allah ya ce, ko akwai daɗi ko babu. To ya al'umma, haƙurin nan ya karkasu kashi-kashi, zai iya kasuwa kamar kashi 10. Na farko, kamar yadda muka ce, akwai asabru ala ta'atin lahi, sannan akwai asabru nafsi, akwai kuma asabru kasabi, akwai asabru kamar yadda muka ce ala ta'atin lahi, akwai asabru ala aqdarillah, akwai asabru ala khadari ibadillahi, akwai asabru an maharimillahi, akwai asabru ala izai a'da'illahi, akwai asabru ala al-infaqi fi sabilillahi. Wannan haƙuri ne kowanne ana neman kowane musulmi ya lura da shi kuma ya lura da muhallin shi. Ba ko ina ake sa wannan ba, kowanne akwai wurin da ake sa shi. Kamar yanzu saboda tsaba haƙuri na, ina mutum ne aka ce mai haƙuri ne, saboda tsaba haƙurin shi sai aka zo aka mari uwar shi gaban shi yayi shiru. Yaya?
Akwai matsala.
Kaga haƙurin shi ya zama na banza. To kowanne yana da bagiren shi, saboda haka kowanne za mu sa shi a muhallin shi kuma za mu sa shi inda ya dace. Kuma ya al'umma, wani zai ce to ai an yi mai ran nan an yi mahaƙurci mawadaci, fara shi aka yi ba a gama ba, amma mu karatun tuna masu take ai suna nan jirgi jirgi ana bin mu bashi, kuma kullum muna nan muna biyan bashi, kuma duk sanda muka zo biyan bashin wani sai mun ƙara ɗaukar wani bashin, saboda aiki ne da muka kama iya rai da mutuwa. Muna da saboda a cikin Alƙur'ani ma farratna fil kitabi min shay, duk abin da ka sani akwai shi cikin Qur'ani. Shi yasa kowane abu muke ware shi mai zaman kanshi. Nan gaba da wani karatu taken shi mugu da hula. Sannan muna da mi? Muna da reza da kwalli. Shi kuma mene ne haka? Akwai jakka da zane, akwai kuma kare da wando, akwai malam munafiki. Duk karatu ne, kowanne akwai abin da zai magana a kan shi.
To ya aka yi haka? Wane ne mugu da hula? Mutum ne wanda yake zanne tare da iyalin shi, zai musguna ma mate, amma idan aka tashi zuwa wurin uban ya hi mate baki, zai kai hula shi ya zage je zanna ce tsakani da Allah mai gida ka tabbata yarinyar nan ni dai ba zan ci mata mutunci ba, irin yadda aka bani ita kan amana ni na tabbata ba dan wani abu nawa aka bani ita ba. Amma kuma in an zo gida musguna mata yake, amma ya hita baki, da an je wurin uban kuma sai a kama zaginta ana cewa ina amfani irin wannan, ke yanzu ki samu dan mutunci irin wannan. To ai duk inda aka gan shi da hula ba dan iska ba ne mai yawon kai ba hula, a'a da hula shi da komi, amma in an shiga cikin gida mugu ne, mugu da hula kenan. Akwai reza da kwalli, ita kuma barauniyar ka ce amma tana cikin gida, duk sanda ka shiga wanka za ta ɗauki kayanka ta caje, in dai akwai wata naira 100 ko 120 magana ta ƙare. Kuma sannan jikin na cefa ne a nan take kullawa ta sai akuya kai ta yi mata murna, ta ce ai akuyan nan wallahi dusa da dusa nike sai da hankali na saye ta, kuma ƙarya take. Akwai kuma jakka da zane. Wace ce jakka da zane? Ita ce matar da ita ƙa'idar ta kawai ba ranar da za ta neme ka wurin hulɗa aure. Ita sai ranar da ka sai ita jakka ko tana da buƙata bai hana ta harbi jakki. Ga ta da buƙata amma sai ta kudindine ta game da bango kawai ta shiru, ita mulki take ji sai sadda ka neme ta. Ba ta san ma kila ka sha wahala ka yi buga bugar duniya ka kwalkwalo musu abincin da za su ci can gidan mai, kila an zagi uwarka ka yi haƙuri, maimakon ta ɗan kwantar ma da hankali. A'a, jaka da zane ba ta san wannan ba, ba ta san wannan ba. To za a yi bayanin ta ita ma sai nan gaba. Sai kare da wando. Yau wato shi ma kuma wanda shi ma bai neman iyali shi ma dakewa zai sai sadda aka neme shi. To akwai malam munafuki. Wane ne malam munafiki? Shi malam munafiki ƙarshen ta kila matan shi biyu ko uku ko huɗu, amma ranar da yake ɗakin amarya lafiya ƙalau, amma duk ranar da yake ɗakin uwar gida sai ce wallahi ni ban san dalili ba, da maryace yayi kawai sai zazzaɓi ya sauko mani. To wani irin munafikin zazzaɓi ne bai yi da rana sai da maryace ya aka haka? Malam munafiki kenan. To kowanne za a yi bayanin su nan gaba ɗaya bayan ɗaya, amma yau ba nan muke ba. Ina muke yau? Yau muna mahaƙurici mawadaci. Haƙurin nan kamar yadda muka ce iri-iri ne. Mine ne asabru nafsi? Wato haƙuri na rai wanda dama can shi mutum asali da aka halicce shi da haƙurin shi aka yi shi. Akwai wanda ga ƙa'ida halitta shi da aka gama halitta an ɗiga haƙuri ciki. Za ka ga wani shi ba karatu ya yi ba, a'a kawai duk Allah ya sa mai dama shi ne haƙuri ne, inganta shi ne ba za a yi hayaniya ba. Kai wani arne ne ma amma haƙuri gare, duk abin da aka yi mai sai ya kau da kai. Akwai wanda ai zaka ga yana da karatu amma kuma da an taɓa shi duk unguwa sai an ji. Kaga ba a halicce shi da haƙurin ba ne. To shi abin da ya kamace shi a sabru kasabi, wato haƙuri wanda nemo shi zai, tunda an halicce ka baka da shi to aiki ya same ka kawai, dole ne ka neme shi in dai kana son zuwa aljanna. To sannan akwai asabru ala ba'atillahi, shine haƙuri akan tsayawa kan da'a ga Allah. Akwai kuma asabru ala aqdarillah, wato haƙuri kan ƙaddara, duk abin da ya same ka na ƙaddara. Akwai wanda a rayuwa an halitta mashi bala'o'i za su same shi iri-iri. To ana so mutum ya zama mai haƙuri akan ƙaddara in ta same shi. Akwai asabru ala khata'i ibadillahi, akwai haƙuri akan kurakurai na bayin Allah. Kana tare da al'umma baka iya rayuwa kai kadai, dole sai ka rayu da mutane. To ka yi haƙuri akan kurakuran da al'umma za su riƙe maka, shi ma za mu zo kan shi nan gaba. Akwai asabru an maharimillahi, Wato haƙuri akan abubuwan da Allah ya haramta, duk daɗin abu, duk yadda yake da daɗi, kai haƙuri in dai Allah ba ya son shi. Akwai asabru ala izai a'da'illah, wato haƙuri akan cutar wadda makiya Allah za su riƙe maka. Asabru ala maza? Ala izai a'da'illah. Sannan kuma akwai asabru ala al-infaqi fi sabilillah, wato ka haƙura ka ci gaba da ciyar da dukiyarka cikin addinin Allah. Domin idan baka taimaki addini da dukiyarka ba, kana zanne wata, ya sunan shi, wata ƙaddara za ta yi kudundune ta shigo cikin dukiya, kuma dole ku zanna tare da ita. To saboda haka yau sai muka ce za mu magana akan wannan nau'i na haƙuri kashi 10. To za mu fara akan asabru ala ta'atillahi, wato haƙuri akan ɗa'a ga Allah. Domin shi haƙuri ɗin nan duk daga cikin abin da ka sani cikin addinin musulunci babu abin da ya kai haƙuri mahimmanci. Ba mamaki ka ce, a to in aka ce haƙuri ai ilimi ya fi shi muhimmanci. To ai shi ilimin bai yiwa dole sai da haƙuri. Na farko shi ɗungurin haƙuri, abin da ake nema ga addini duka ba shiga aljanna ne da guje ma wuta ba. To shi yin haƙurin zai iya kai ka aljanna, rishin haƙurin kuma zai iya kai ka wuta. Domin yan aljanna bayan sun shiga za a ce musu dan haƙurin su aka kai su, salamun alaikum bima
سلام عليكم بما صبرتم.
Na baka wannan wakafi aka maka Allah sake jin shi.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ka ji magana take. Ya ce salamun alaikum, Allah zai ce amincin Allah ya tabbata a gare ku da kuka shiga aljanna bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi. Sannan Allah ya ce masu su ‘yan aljanna, inni jazaituhumul yawma.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce inni jazaituhumul yawma, na sakan ka masu ne su ‘yan aljanna, amma bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Saboda haka duk alkhairin duniya zai iya samuwa ne ta hanyar haƙuri, bai ma samuwa sai an yi haƙuri. Ba wani alkhairi a rayuwa da ya wuce ilimi da farko tukunna kafin a je kan aiki da shi, sai an yi shi sannan a aiki da shi. To shi ilimin bai yiwa sai an yi haƙuri. Ai akwai mahaddata alƙur'ani a nan. Shin ya al'umma zai yi rana ɗaya ka rubuce ƙur'ani ka haddace shi ran nan kai satu ka rubuta shi?
Ne mutum.
Sai an yi amfani da mi? Sai an yi amfani da haƙuri. Kila ma da farkon farin rubu-rubu kake yi. A hankali ka koma nisu-nisu, haka koma izu-izu. Tambayi ɗan saran tauri, akwai wanda sumunin ma raba shi biyu yake yi. Amma in aka yi haƙuri da haka sai a haɗa tilawa. Haka in ma ilimin boko ne, tun farkon fari ka je firamare ba aji ɗaya ba ne, aji shida ne, in ba wanda suka elementary da ba, aji shida ne, su wancan bakwai ma suke yi. Ka bi nan sannan ka ƙare shi. In ba haƙuri al'umma wannan abun zai yiwu? Babu yadda za a yi ilimi ya samu sai in an yi haƙuri. To sai mu dawo kan kuɗi. Har gaba ta malam, yanzu kana so ka zama mai kuɗi yau ɗin nan kawai sai ka zama, ko kai ɓarawo ne, sai ka yi haƙuri ka bi hanyoyin da za ka shirya kai sata. Domin su kansu kuɗin ai suna da hanyoyin da ake biya yi su. Mu dawo kan noma, ai noma hanya ce ta samun kuɗi. Zai yi yau ɗin nan kai shibka ya isa girbi ka girbe ka sussuke yau? Sai ka yi amfani da haƙuri. Ka yi riƙa zuwa gona kana dawowa baka dawo da kokobo baka ƙara zuwa ka dawo baka dawo da kokobo baka ƙara zuwa ka dawo, ka yi zuwa 20 baka dawo da komi ga hannu ba. Sai ka yi amfani da mi? Haƙuri dole ka. Sannan ka dawo kan kasuwancin kanshi, shi ma kasuwancin saye za ka yi, ka je wani gari ka sau ka jira sai mai saye ya zo, Baka da ikon tsare mutum ka ce sai ka sai kayana. Haƙura za ka yi sai ya buƙaci kaya. Shi ma dole sai ka yi amfani da haƙuri. Mu dawo kan aikin albashi. Shin yau ɗin nan sai kai makarantar boko ka gama, yau zai yi ka ce kana so a baka albashinka na iya aikin da za ka yi ma gwamnati? Sai ka yi haƙuri wata-wata. Ka san watan ma akwai wanda zai cika ya ƙare a ƙi baka albashin, dole kai haƙuri. To sannan sai mu dawo kan kiyo, shi ma harkar neman kuɗi ne. Yau za a sawo dabba, yau za a kiwata ta, yau za ta isa komi ka saida? Wane kai, sai ka yi amfani da ni, sai ka yi amfani da haƙuri. Sannan ka dawo kan mulki. Mulki kan shi bai yiwa sai ka yi amfani da haƙuri, domin idan ba ka yi haƙuri ba, wanda ya isa da wanda bai isa ba ma zai gaya ma magana, ya shiga rediyo ya zage ka, kuma kana da ikon ka sa a halbe shi, amma in ka halbe shi duk ƙasa ana iya bore. Dole sai ka zo ka tsugunna ka yi haƙuri. In ka yi mulkin gargajiya ne kuma sai ka jira ubanka ya mutu. Haƙura za ka yi kazan na kana jira ya mutu. Ba shi suke jira wani. To sai mu dawo kan neman aure. Zai yi yau ɗin nan ka ga budurwa take ka kira neman ka ce ɗaura man aure da ita? Duk kuɗinka. Balle ma Allah ya sa ka ce budurwa kake so, ka ga je ka dawo. Wani yaro kawai za a tura ka wani ce na wanda ce ai kanan watan ne. Ka je ka durƙusa har ƙasa ka gaida shi, ba da ka iya. Eh, to kaga dole ko a tura ka wani ƙauye lungu a ce kawunta na can. Ba yadda ka iya. Neman aure ba yadda za a yi sai an yi amfani da haƙuri. Kai, tafiya kanta wannan Allah yana mana nuni ne akan haƙuri, domin yanzu idan na ce za ni Katsina, bai yiwa cikin minti 1 in gani Katsina sai na yi amfani da haƙuri tukunna. Za ka ta in mota ce za ka taka kai shiru ka haƙura sai lokacin da Allah ya kai ka wurin. Kuma tafiya wannan da ta ma'ana da ta haƙiƙa, akwai tafiya irin wannan ko mu ce ta addinin musulunci. Kaga wannan tafiya ce ta addinin musulunci. Shin rana ɗaya aka kafa kiran nan jama'a suka ansa gaba ɗaya? Tun kuna yi ‘yan kaɗan ana zagin ku
Hada bugu.
da bugu da korawa da komi i da jiba. In aka yi ta haƙuri kuma yau yaya?
Ga munan daram.
Ga munan daram, Allah ya ba da nasara. Ashe kaga duka sai an yi haƙuri kan shi a tsaya iya haƙurin kalma ce ta yabo kawai, baka san labarin da ake ba, ka iso sai ka ji ana cewa ai wannan mai haƙuri ne, yaba shi aka yi ko zagin shi? Baka san labarin da ake ba sai ka ji an ce kai wannan bai da haƙuri. Kalmar kawai da ka ji an ambace ka da ita kalma ce ta yabo, da an ce babu ita kuma ka san akwai matsala. Kuma duk sharrin duniya da ka sani rashin haƙuri yana iya jawo shi kowane iri ne.
Tabbas gaskiya ne.
Je ka gidan yari, idan ka kasa su kashi 10, kashi 7 rashin haƙuri ya kai su gidan yari. Ƙarshenta da an yi haƙuri da ba a shiga gidan ba. Sannan ka gangara ka taho ina, sai ka taho wajen karuwanci. Matan da suke tafiya karuwanci rishin haƙuri ne. Da haƙuri suka yi da gidan miji da ba su ta karuwanci ba. Kuma karuwancin da suka tafi, duk abin da suka guda gidan mijin sai sun same shi. Miji ai bai wuce ya sadu da ke kuma ya ce ki mai abinci ba. To da kin je nan gaba sai an tar da kin kafa tuwo tuwo, an tar da abinci kala uku wurin ki ko huɗu. A ce nan wurin tuwon dawa ne miya kuka, nan kuma shinkafa ce, nan kuma tuwon samon bita ne, nan kuma miya kuɓewa ce. Ke kaɗai kika yi shi kuma baki ga Allah baki ga annabi, kullum Allah na tsine miki albarka. Kin yi abincin kuma an kwana da ke, kuma da ba lada, kuma ya zagi ubanki, kuma bai taɓa kai da uwarki ba. Kuma wannan fita da mata suke yi, ko 'yan siyasa da mata ke shiga su tsaya siyasa, ai rage ma kansu kima suke yi, ba su gane ba ne. A ƙa'idar mace ta ci ta ƙoshi ta kwanta, wahalar tsallen da za ta yi mijin ya je ya tsalle ya kawo mata. To sai kuma kika bi ke ma kina tsallen, ai ci baya kika yi, ci baya kika yi. Saboda haka ashe idan aka dawo kan karuwa, dole a dawo kuma kan karuwi.
Tabbas.
Saboda ai ita karuwa ba ta karuwanci ita kaɗai, sai an nemo karuwi tukunna.
Gaskiya ne.
To shi ma karuwin rishin haƙuri ya kai duk abin da ka je nema wurin karuwan nan, wallahi akwai linkin shi wurin matar ka ɗan uwana.
Gaskiya ne.
Ko ne ka je nema, sai da rashin haƙuri kawai. Za ka sha mamaki, karuwan da kuke bi, wallahi azimi ba a kwatanta darajar su da kima su da matan aure. Saboda ko hotel ka je, cokalin hotel da na ɗakin ka ba iri ɗaya ba ne.
Eh.
Ƙatti da yawa kowa, ko mota ce da wanda ka saya taka ce kawai ta shiga, da kuma motar da ka shiga ta fasinja, irin musu Malam Abubakar wanzan mu shiga cikin motar, mahauta su ma sun so sun shiga cikin motar nan, kafintoci sun shiga motar, direbobi sun shiga cikin motar, yan tela sun shiga cikin motar, da motar da taka ce sai dai ka wanke ka shiga da ka ga wani ciki kai ne. Daraja ɗaya ce, ƙima ɗaya ce. To karuwa fa fakawa ta kowa shiga yake hito kamar shago. Eh, ta yi bakin ne kowa shiga ya hito.
Akwai shagon, akwai mai tsari.
To ta yi daidai da matarka ta gida wanda kawai ba izinin ai magana da ita sai ka yarda. Kuma yadda ka je tana lallamin ka da kuɗi, ka je ka koma ba kuɗi ka gani da mai kuɗi ya zo bata san ka ba.
Tabbas.
To sai mu dawo kan faɗa. Faɗa duk inda kaga ana yin buga in buga, rashin haƙuri ne. Da an yi haƙuri da ba a yi shi ba. Sata ita ma rashin haƙuri ne. Sana'ar riba da sana'ar cuta shi ma rashin haƙuri ke sa a yi ta. Domin Allah ya rubuta maka kai mai kuɗi ne ko matalauci ne, to in dai Allah ya rubuta ka cikin masu kuɗi, wallahi azimi duk juyin juya hali za ka yi su. Da ka yi haƙuri baka cire ba ko sana'ar cuta ba ma, sai Allah ya azurta ka. In kuma bai azurta ka ba, duk tsallen da za ka yi za ka gama ka dawo matsayin nan da Allah ya rubuta maka. Saboda haka shi ma haƙuri ne, idan aka yi haƙuri za a kai matsayin da Allah ya ce. Sai ka dawo kan yawancin haɗurra da ake yi da abubuwan hawa. Idan ka kasa su kashi 10, su ma kashi 9 ne kawai na ƙaddara, kashi guda rashin haƙuri ne. Amma ka san shi ba haushe ba da sani ya sani ba yawancin su da abu ya faru a ce ikon Allah, kaddara. A'a, akwai abin da kai ka ja, ai akwai abin da ba kaddara ba ne. Har yanzu maganar da ake yi an gaza gano bambancin kaddara da ganganci. Suna da bambanci, ba layin su ɗaya ba, kowanne da layin shi. Amma da abin da ba sai ka ce to ai kaddara ce. Mutum sai ya sata sai a kama shi sai a ce to ai kaddara ce sata. Kuma in ka je ɗakin gado matarka ka tadda kwarto kwance, ba ka ce Allah sarki kaddara ce.
Buguwa zai.
Ba ka yadda ashe ƙarya kake, ka san kaddara daban, ganganci kuma daban. To don haka duk mutumin da ya sake ya ɗauki fasinja da su taya ya je ya haɗari, kada ma ka fara magana azumi, kai kafiri ne. Ai akwai ƙa'ida, ka gyara ƙa'ida. Ka san baka da cikakken mulki, ka da jama'a ka tafi da su. Ya zamto duk ƙa'idar da ake bi ta gyara mota ka bi ta, ƙa'idar tahiya ka bi ta, ƙa'idar da aka rubuta ka kwanta ta ƙa'idoji ka bi waɗannan. Ba mamaki ka ce to ai ba ƙa'idar Allah ba ce, to ita mota Allah ya ma ruwanta daga sama.
A'a, mutum dan uwan shi yake.
Mutum ɗan uwan shi yayi kuma ya gaya mai. To da mutum ya ce maka ga inda nan ne burki, bature ya faɗi, ce baka yadda ba, totur ne burki mana dan iyayenka. Ka ce baka yadda ba, ka taka totur ka ce shine burki, ya komi na Allah ne.
Sai rami.
To dole ka ce za ka yi amfani da kayan zamani, bi ka'idar zamanin. Saboda haka duk wani direba inda ya yi amfani da ganganci wurin kashe bayin Allah, yana cikin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wuta ba bayani kawai. Ka gyara taya ka, ka gyara burki, ka gyara duk abin da ake gyarawa. In kawo hanya kuma ka bi ka'idoji, BIO zai gaya ma komi, je ka tambaye shi. Idan ka bi duka waɗannan ƙa'idojin sai ka yi haɗari, to ƙaddara ce, Allah ne ya rubuta.
Gaskiya ne.
Kada ka yadda kai overtaking kan kwana ko wurin kiwo wajen makiyaya ko kuma wani wuri inda yake da gada kur. Duk wata ƙa'ida ka bi ta, akwai alamomi za ka gama an rubuta maka ai. Eh. Sannan yankewa hudda da al'umma, duk inda kaga yawancin mutane suna hudda sai kaga an yanke hudda, malami ne tare da ɗaliban shi, a'a yaro ne tare da uban gidan shi, duk inda kaga ana wata hudda kaga ta yanke, da ka je ka bincika matsala ce ta rashin haƙuri. Inda an yi haƙuri da an ci gaba. Sai mu dawo kan mutuwar aure. Da kaga aure ya mutu to matsalar rashin haƙuri ne. Tun da ka je ka auro ta kana son ta, ita ma tun da ta aure ka tana son ka. Eh, to yaya aka yi auren ya mutu? Rashin haƙuri ne. Da an yi haƙuri da auren bai lalace ba.
Gaskiya.
To sai mu dawo kan ni Najeriya nan da muke ciki, barkacewar da ta yi kanta gaba ɗaya rashin haƙuri ne. A dawo kan kuɗaɗen da Allah ya ba da a cikin Najeriya. Duk wani da abu da ka sani na matsala, wallahi dukiyar Najeriya tana iya solving din matsalar Najeriya. Amma mutum ɗaya talin tal zai wasgo abun mutum miliyan 1 ya sace ya aje, kuma ya zo ya ta tsalle so yake ya ƙara satowa. Kuma zai sato abun da da shi da 'ya'yan shi da duk zuri'ar shi wallahi ba su cinye shi a ko shekara 200 za su yi.
Kuma abin bakin ciki waje yake kaiwa.
Eh, sai ya ɗauka ya kai waje, shi dai abin da yake so duk abin da aka hanga a ce nashi ne. Kuma sai ka tadda mutum yana ya saci kuɗi ya yi gida, in aka bincika gidajen shi sun yi 100 cikin Najeriya, kuma in ya zo kwantawa da daddare bai iya cika ɗaki ɗaya talin tal.
Gado ma zai iya bai.
Eh, sai ka ce kana da gidaje Katsina, kana da su Kaduna, kana da su Abuja, kana da su Amerika, kana da su Ingila. Shin dare yayi zaka kwanta, gida nawa zaka shiga ka kwana? Ɗaki nawa? Gado nawa? To kai wani irin wawa ne duniyar nan? Zaka tara ma kanka abin da za a bincike ka lahira, a tambaye ka yadda kai ka same shi, kuma gashi ba cikin shi kake amfani ba. To Allah saka mana jazuli. Saboda haka wajibi ne sai an sa haƙuri 'yan Najeriya da mutanen duniya gaba ɗaya. Albashin nan naka ka yi haƙuri daidai abin da aka baka, wallahi cin ka da shan ka in dai kana yi kuma ka dogara ga Allah, Allah ba zai hana ka ba.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. To sai mu dawo kan wato yawan maula da ake yawo gida gida, kawai ka hire kana kwance sai daga mutum ya sallama maka haka kawai. Eh, yawan maula rashin haƙuri ne. Idan ka kasa ta kashi 10, to kashi 7 kawai, kashi 7 rashin haƙuri ke kawo ta. Akwai wanda da gaske ne lallai haƙiƙa ya tabbata, amma in ka gan shi ana iya shekara 3 baka ƙara ganin haka ta faru ba.
Gaskiya.
Amma wanda ya zo maula ya gama maka ya nuhi wani gidan, jibi ma ka game da shi can ya maida ta ita ce sana'a shi.
Gaskiya. Wanda ya ganka bakin BBC da
Eh. Mutum zai haɗu da yaron kai ya bashi ₦20, sai ya haɗu da kai zai ce ai ni na ba da ₦20. To ya kake so kai? 500 yake so kafiri.
Gaskiya ne.
To ya yan uwa, in dan matsaloli kowa na cikin su haƙuri ake yi, in ba ta kama tilas ba ɗan uwa musulmi, kada a riƙa ganin ka yawan ƙofa gidan mutane, mutuncin kana barewa, daraja kana lalacewa, kima kana lalacewa. Allah bai hana bara ba, amma tana iya kamawa dole ran nan sai kai, amma kada mai da abin sana'a. Sannan sai ƙyashi da mai shagon can da mai shagon can, kila abu iri ɗaya kuke saidawa, amma kai duk wanda ya bullo kana gan Allah bai rubuta ma abin da zai baka bane?
Ya rubuta.
Shi ma wancan ya rubuta mashi.
Tabbas.
Idan duk layi ɗaya za ku yi shago iri ɗaya, ka lura da sha'anin kasuwa, Layin 'yan takalma za ka ga takalman kawai ake saidawa ga sunan.
Eh, tabbas.
Layin 'yan yadi kuma duk yadin ake saidawa. To inda kai da kake saida takalma ka ƙi layin 'yan takalma ka ce bari ka koma layin 'yan yadi, ba mai sauraren ka, saboda ai duk mai neman takalma cikin jama'a za a ya fi son cikin dubu ya darje.
Tabbas.
Saboda haka kowa rabon shi yake ci. Dan uwana, kul kada a same ka da kyashi tsakanin wancan shago da wancan shago, kowa rabon shi yake ci.
Gaskiya.
Sannan akwai ƙaramin abu da karena shi kan shi rishin haƙuri ke kawo shi, kuma yana iya jawo kowace fitina. Sai aka ce abu an yi mashi ƙa'ida, layi ake bi, banki kake, a wurin shan mai ne, bi ƙa'idar layi, yi haƙuri yadda aka ba wancan, kai ma yana da haƙƙi, yi haƙuri a bashi. In ba haka ba ka ci haƙƙinsa, an rubuta, lahira za a bincike ka. Ba mamaki kai ka san mai gidan man, kawai kana zuwa da kayan bakin sai ka tsallaka ka ta Hamza ina ga jalali ma a wannan Katsina zan je, kawai sai ya ce to zagayo ta nan, zagayo nan, zagayo nan, sai ka bar bayin Allah tsaye suna shan rana. A'a, kul bi ka'ida, kowa yana da haƙƙi. Tsaya baya in lokacin shan ka yayi kai, in ko kuka yi da kai da shi duka kun saba wa Allah, kowa da haƙƙinsa. Dawo kan ƙarya. Ƙarya a harshe, la ilaha illallah. Ƙarya da cin amana. Eh, ai ƙarya yanzu sai wa bature ma ya ɗaura haƙƙin ƙarya. Kawai za mutum sai ya ce hello, ya ce wallahi ina na Abuja.
Dole kuma ɗan dutsen ma ne.
Eh, a to ai akwai wani bawan Allah da aka ba su kuɗi. Kuɗi aka yayansu ne ya zo sai ba da kuɗi, ya ce to a kasa kowa a bashi 70,000 70,000. To shi wannan da aka yi mashi waya aka ce kana ina, ya ce ina na Abuja. Ya ce to shi kenan, dama wani ne ya ba da kuɗi aka ba 70,000 70,000, ga naka na hannuna. To ya ce a ai jiya ne na je Abuja, yanzu na dawo ai. Ai jiya ne ai. Ai yanzu na dawo, ai na nan ai.
Na fi.
Eh, to ya al'umma, abinda ake kira haƙuri wato tsayawa kan doka Allah ko da daɗi ko babu. Shi ne Qur'ani ya ce fasbir li hukmi rabbika.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Shi ne aka cewa annabi fasbir li hukmi rabbika, annabi kayi haƙuri da hukuncin Allah, wala tuɗi minhum asiman, kakkabi mai ɗaukar zunubi, au kafuran, da kuma kafiri, shi ma kada ka bi shi. Au ɗin nan adafi ne aka fita ba asiman daban in ka bi shi ba komi au kafur, a'a, asiman ma'anarsa wa kafuran ne, asiman au kafuran, da mai zunubin da kafiri kada ka bi ko ɗaya.
Gaskiya ne.
Fasbir alfa'u fasiha, isbir fi'lu amrin ne mabniyun ala sukun, alfa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta, li hukmi allahu harfu jarri. Idan aka ce fasbir li hukmi rabbika, to haƙurin da ake so ka yi, duk abin da ya zama hukuncin Allah ne, to yi haƙuri ka yi shi, ba wai ka yi haƙuri ka bari ba. Shi ne muke son a gane bambancin haƙurin bahaushe da haƙuri a musulunci. Kamar yanzu sai ya zama wa'azi ne muke yanzu a nan Dutsen Ma. To wannan wa'azi da muke ta yi, sai aka kira aka ce to gaskiyar magana wannan wa'azi da ake yi ana damun jama'a, ya mutanen unguwa kawai a zo a dame su da tara, ina amfani irin wannan? Sai a yi turka turka, sai a je ga hukuma, sai wani ya zo ya ce to yanzu tun da mutanen garin nan ba su son wa'azin nan, ku yi haƙuri ku bari mana.
Ba ta yi ba.
To wannan ba haƙuri ba ne. A'a. Shi abin da ke haƙuri, ka haƙura da sharrin da ake maka, kai ta yi kawai.
Bugu da
Shi ne aka gaya wa annabi, aka ce to annabawa ma amfani da haƙuri suka yi, kai ma ka yi kamar yadda suka yi, fasbir kama sabara.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Aka ce Muhammad fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli, kamar yadda ma'abuta himma na manzanni suka yi haƙuri, kamar yadda waɗancan annabawa suka yi haƙuri suka tsaya kan dokar Allah, kai ma tsaya nan wurin. Aka kira Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara an ba su Alƙur'an, an ba su Attaura da Injila, kuma suna daga cikin Turawa. Su abin da suke so a tada Annabi Muhammadu cikin irinsu, sai Allah ya ƙi, sai ya tada manzon Allah Muhammad cikin Larabawa. To abin da ake so ka yi haƙuri, duk yadda Allah ya ɗaga wani, kai.
ko da kana ganin ka fi shi nasaba, ko ka fi shi kuɗi, ko ka fi shi mulki, yi haƙuri a ji matsayin na naka, dawo ka bi shi duk irin yadda kake ganin kaskancin shi.
Gaskiya ne.
Ba mamaki kai mai mulki ne, ba mamaki kai gwamna ne, ba mamaki kai ciyaman ne. Kawai shi kenan ɗan ɗan wani ɗan garuwa sai Allah ya tada shi ya zama mai wa'azi. Kawai shi kenan sai ka ji shi ungo ko yana wa'azi a ji tsoron Allah, kuma kai ka san baban shi ma garuwa yake. To kada matsayin ka na cewa maka ce kaje wani ba ɗan gidan Ado mai ruwa ba ne, ce shi ne mana. To yanzu shi yanzu saboda Allah ina je karatu ne waya yaron nan?
Gidan uban shi.
Ina je karatu yaron nan saboda Allah, in ba da rashin kunya ba yanzu ba shi nan yake mana yanta. A'a, ai yanzu shi wannan inda kuɗi ya yarda za ka yi.
Ya samu.
Yanzu a nan na tabbata an Katsina ana iya samun tsohon da ya girmi gwamna.
Tabbas. Wala an je ko na ko wannan tawa.
Ko ba samun wanda ya girme shi? Amma kuma in ya kira taro da tsofaffin zaka ga an taro ana ta hayaniya, tsofaffin zaka ga an taro ana ta ciguniya. Kuma wallahi yana iya buga waya ya aiki wanda ya girme.
Eh, sosai ma.
Eh.
Ana yi.
Duka sai ya ce yana kiran su ya aike su wani wuri. Amma kuma da yake renin wane ka san ka girme, da yake kuɗi ne ka yarda. Amma ya yi karatu ka ce wannan na Ado mai ruwa ne. Ba a magana Ado mai ruwa zai ba, magana Allah. Idan haka idan mai wa'azi ya gaya ma Allah kakka dige shi. Allah ya saka ma malam Allah sun dutsen ma da alkhairi. Ya ce in mutum ya ce ka ji tsoron Allah ya gama maka, ya ce ko kare ya ce ka ji tsoron Allah kakka diba tsawon bakin shi, girman maganar za ka diba wanda ya faɗi magana. Ya ce ba ruwanka da tsayin bakin kare.
Haka yake.
Eh, to Yahudu da Nasara duk irin ɗagawar da Allah ya musu sai Allah ya tada maraya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan an ce alam yajidka yatima, sai Allah ya tado wani maraya kawai, kuma lokacin ailan ne, don an ce wa wajadaka ailan. Mene ne ailan? Talaka. Don an ce wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi.
Gaskiya.
To an same ka a'ilan talaka. To na farko ga ya talaka, na biyu ga ya maraya. Dan wannan abu biyu yana sa a raga mutum, ko ya zama dan dangi daraja iyayen shi a raga mai, ko kuma yana da kuɗi daraja karatu kuɗin shi a raga mashi. To bai da ko ɗaya a lokacin. Kawai sai ya zo ya kama dawa. Su kuma waɗannan ga su turawa ne masu asali, ga kuɗi, ga mulki, ga komi, ga ilimi irin na da, suna da rubutun Attaura da Injila. Kawai wannan marayan ya zo ya ce to ni ne annabin ƙarshe, ku zo ga abin da Allah ya ce.
Wanda ya alƙawarin shiga aljanna.
To shine sai aka ce to wannan babban haƙuri ne, duk wanda ya yi iri ne to lada iri biyu za a bashi, ba iri ɗaya ba. Wa laqad wassalna lahumul qawla.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Taka a hankali gwani Salih.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Aya ɗaya gaba.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Sakayya da gidan aljanna.
To Allah gafarta mana kaji. To duk wanda ya yi irin wannan haƙurin, haƙuri linki biyu za a bashi, lada linki biyu za a bashi. Sai aka ce su Yahudu da Nasara wala qad wassalna lahum alqawla, mun sada masu zance ya zama iri ɗaya da na cikin Attaura, la'allahum yatazakkaruna, ko za su wasu. Kun kaka ce wasiya. Ba ce wala qad wasaina ba, wala qad wassalna daga yasiluna. Aka ce mun sada masu zance ko za su wasu. Tsallake wancan ƙarshe sai aka ce duk wanda suka yi irin wannan haƙurin ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Za a ba su ladarsu shuɗi biyu saboda haƙurin nan da suka yi.
Allah.
To sai as-sabru ala aqdarillahi, haƙuri akan ƙaddarori da Allah zai azama mutum.
Akwai wanda a rayuwar shi Allah ya rubuta mashi zai zama mai ido ɗaya, wani Allah ya rubuta mashi rayuwar shi zai yi kafa ɗaya, wani zai zama makaho ga baki ɗaya, wani zai zama kuturu ga baki ɗaya, wani Allah ya rubuta mashi zai mutu da talauci. To wannan kaddara ce. To mutum ya haƙuri da kaddara Allah wadda Allah ya azama shi. La ilaha illallah. Ya ma ku duba irin abubuwan da yake faruwa yanzu a ƙasar nan. Yanzu abun wannan wa'azi da ake, wallahi duk duniya ba wani abu mai muhimmanci kamar wa'azin nan da ake.
Gaskiya ne, tabbas.
Yanzu abin da ya faru jiya, duk wani mutumin kirki abun ya bata mishi rai. Yanzu yadda ake tarbiyyantar da samari, wanda ke jin wa'azin nan yayin imani, don Allah ya je ya shaye-shaye, ya je ya sata, ya je ya fashi da makami?
A'a. A'a. A'a.
To yanzu a jiya wani kafiri kawai, wani na tafiya da mashin malam, kawai suka zo suka zaro kasu uku hadin ya taso, suka ce ko ya ba da mashin ko su soke shi, kuma dole ya ɗauki mashin da ya ba da.
Eh.
Ba da iya. To akwai abu mai gyara zuciya kamar wa'azi?
A'a.
Muna fata Allah mai da mashi.
Amin.
Su kuma waɗanda suka yi wannan abu, Allah ba sai lahira ba, tun duniya Allah gwada musu matsayin su.
Amin ya Allah.
Allah toni asirin su.
Amin ya Allah.
Allah ka wulakantar da masu irin wannan ɗabi'a. In masu rabon shiriya ne kuma Allah shirye su.
Amin ya Allah. Amin.
To dama a rayuwa Allah ce lalle haƙiƙa sai mun jarabce ku. To ana son asabru ala aqdarillah, haƙuri akan ƙaddara wadda Allah ya aza maka, don ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Waya masu haƙuri. Kaji masu haƙuri alkafata. Allah ce wala nabluwannakum, lalle sai mun jarabce ku, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na daga tsoro. Lalle za a jarabce ku wata rana ku fada cikin tsorata. Kun yi imani, kila ku ta jin labari iri-iri cewa wani bala'i ai ana nan ana shirye-shirye a kanku. Allah ce ku yi haƙuri. Wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayewar dukiya, kuna da dukiya a wani gari ta ƙare, wal anfusi, da kuma tawayewa kawukan ku kanku, ai tayi rashe-rashe iri-iri, wasamarat, da tauyewa ‘ya'yan itatuwa, za ku samu irin wannan jarabta. Amma abin da ake so da ku, wa Bashir sabirin, aka ce Muhammad ka yi wa masu haƙuri albishir. In dai sun yi haƙuri da irin jarabta da ta same su, to ga irin abin da Allah ya ce zai ba su.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Da Allah me za a ba su?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
To duk waɗanda suka yi haƙuri kan duk wata jarabta da ta same su, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ula'ika, irin waɗannan, alaihim salawatun min rabbihim, suna da tsira daga wurin ubangijinsu, jam'i na tsira, wa rahmatun, da rahama. Aka ce wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Aka ce kai kowa ya zage damtse, wa la nabluwannakum hatta na'lamal mujahid.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce idan kun tsaya din ma kan imanin ku ci gaba da haƙuri, a kayan dan ma ka yi imani sai an kama ka an girgiza tukun.
La ilaha illallah. Allah dawo ma da mu.
Sai an kama ka. Mutum nawa ka san ya ɗauko imanin rigirigi amma ya watsa?
Ya samu.
Ya watsa, ya yi rabon kaya.
Allah fidda mu a ciki.
Wani zai ɗauko imanin rigirigi banga-banga ya tallabo shi ya yi sama, amma sai ya rabon kaya kuma.
Allah saba mu a ciki.
Wallahi malam mu dage, don ba imani shine wuya ba, ɗorewa da shi. Kamar kuɗi ne, samun kuɗi ba shine wuya. Innan kuɗi yanzu nan in ka tashi ka ɗan yi abu za a miƙo ma kuɗi.
Eh.
To duk kuɗin da aka taɓa baka inda suna nan yaya zaman su shine aiki. Haka shi ma imani, in dai imani yanzu nan sai ya hawa ka ce kai Allah akbar duniya,
Eh.
har imani ya zo.
Ya zo.
Amma kana barin wurin ka sake kuma ya bar wurin shi ma. To yin imani ba shine wuya ba, zaman shi Alhaji, zaman shi kawai kuɗi ne. Eh, To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku ja ɗamara ku shirya, wala nabluwannakum. Ka je ka tambayi malaman larabci, wannan wani irin fi'ili ne, wala nabluwannakum? Ce lallai sai na jarabce ku. Hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Sai mun san masu ƙoƙari a cikin ku da masu haƙuri kuma su tsaya ƙim da ƙim kan imani.
Allah tsayar da mu.
To akwai as-sabru ala khata'i ibadillahi. Haƙuri akan kurakurai na bayin Allah. Bai yiwuwa ka rayu kai kadai. La yastati'u al-insanu an ya'isha mufradan. Mutum bai da iko ya rayu shi kadai, dole sai ka rayu tare da al'umma. Ka tuna ko fegi aka je ana yanka maka, sai ka riƙa diba kana cewa wallahi kaga kuma jama'a sun fara zuwa wurin can, ba fa gidan wani ne. To kai kuma ai dole sai da jama'a ka rayu ko? To dole ka yi haƙuri da kurakuransu, su ma su yi haƙuri da naka.
Gaskiya ne.
Yanzu yau ina so ka gaya mani wace hulɗa ce za ka iya yi kai kaɗai duniya kuma ka ci gaba kai kaɗai.
Ba ta.
Da ka ɗauko kayan saidawa dole ka nufi mutane. Ko ba da za ka nufa ba?
Mutane.
Duk hulɗar da za ka yi rayuwar duniya, ka nemi mutum ku yi magana kawai arziki ne.
Tabbas.
Kawai ku yi magana da shi arziki ne. Gida wannan baka da iko ka yi shi kai kaɗai.
Na bai yiwa. Wane mutum?
Ko ka yi komi sai ka nemi kwano da za ka sa sama mutum ke yin shi. Simintin nan gudunmuwar mutum ce, mutum ke yin shi. Duk wani abu da ka sani mutum ne ɗan uwana. To tun da dai mutanen nan cikin duniya guda kuke kuma sai da su za ka rayu, sai ka yi haƙuri akan kurakuransu. Don Allah bai halicci mutum mara kuskure ba, duka masu kuskure ya yi. Kuma tun daga gidanka za ka faro, iyalin nan taka da ka ɗauko ka aje sai ka yi haƙuri. Dole sai ta ma kuskure, kai ma sai ka yi mata. Haka ƴaƴan da za ka haifa sai ka musu kuskure sai sun maka. Domin da haƙuri ne ake jagoranci ga baki ɗaya, shi yasa Allah ya ce su annabawa gaba ɗaya, waja'alna minhum a'imma.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا.
Ka ji yadda ake yin jagoranci ɗan uwana. Amma kai jagora ne, mutane na ƙarƙashin ka, da an fara magana ka ce duk Allah ya tsine maka, ina da abu zai Bai yi dole sai da haƙuri.
An samu matsala.
Kai malami ne, yi haƙuri da ɗaliban nan naka. Kai mai mulki ne, yi haƙuri da talakawa, don su ne rufin asirinka, su ne mutuncinka, su ne darajarka. Yau sai aka ce ga mai mulki amma ko buhade guda bai da shi. Ina girman shi?
Babu.
Ka ji ya ce wani ya biya ya mare shi. To ai dama wannan mutanen da suka taru su ne darajarka, dan uwana. To sai aka ce ga malami mai ilimi, duk duniya bai da ɗalibi ko ɗaya.
Wannan ilimi ya buga.
Ilimin yayi. Ashe wannan mutanen da suke taro su ne arzikinka kai malam.
Ƙwarai kuwa.
Ko rufa ma juna asiri ne. Kai ma mai mulki, jama'an nan, to kai to kuma kana girman kai, ka sa amma ko rufe baki. To duk in aka wace aka maka fa. Kawai ka ga mutum shi ba sa ba kuma ya sa takunkumi, wannan abu na ɗaure maka yin duniya. Sa ɗaya mu shi muka sani da takunkumi, amma kawai sai ga sai ƙeƙe ƙaton jahili an kumshe shi da tsumma, ya fito idanuwa ya yi tsuru. Garsa ƙeƙe ƙato ɗaya ka ba shi kan kafiri, ya je ya shiga kujera ya ɗaura baki, amma wani girman kai kenan.
Sai ka ce buzu.
Eh, kul. Wallahi tallahi kai haka wannan mutane kakkare na su, kakka wulaƙanta su, su ne darajarka. Dan kamar yadda wace ce in ba kowane Buhari sai wani ya biya malika.
Tabbas, gaskiya ne.
Haka kai malam mai kuɗi, jama'an nan su ne darajarka, saboda su kansu kuɗin ba su shigowa wurinka sai ka haɗa da al'umma. Da wanda za ka saida maka, da wanda za su yi ma leburanci ka sallame su, da yaranka da barorinka, duka ai mutane ne, sai da su kuɗin su shigo.
Rahmat.
Kul. Kai kila ma'aikacin banki ne, ka zo kana raba kuɗi, mutane sun zo ana ture ture kar ka ne in bar wanda Allah ba ku rabuwa da jahilci. In ba wanda ya kawo kuɗi, kai ne za ka wurin, dole ka tai gona. Da haka wajibi ne ka yi haƙuri da al'umma, shine as-sabru ala khata'i ibadillahi.
Annabawa lissaho su aka yi, aka ce waje anna an sa minhum daga cikin su a'immatan jagorori ne, ya haduna bi amrina, suna shiryarwa da umarnin mu inji Allah. Amma lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, aka jera aka ce wa Isma'ila wa Idris.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Kaji dukkan su da Isma'ila da Idris da Zalkifil, aka ce kullum min sabirin, dukkan su suna daga cikin masu haƙuri. Kaifa aka gafarta malam, yaya akwai hakurin?
Sai dai a hankali.
Aka ce duk wanda bai da haƙuri kullum cikin hasara yake, inji Qur'ani, wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Sai dai wa?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kaji har ga malam, wanda bai cikin hasara kenan. Aka ce wal asr, ko da zamani da zai zo ya wuce, kamar yanzu zamanin da muke ciki, to in ba wannan aikin na addini kake ba, duk sakan ɗin da ya wuce ka kayi hasara shi, duk mintin da ya wuce kayi hasara shi. Da haka ɗan uwa, lokaci yana da muhimmanci, kada mu bari da ka bari lokaci yana wuce ba mu aikin alkhairi ba. Sadaka ce, kyauta ce, kyautata ma iyaye, sasancin ciniki ne, mutane ne kaga wani wuri an samu matsala ka je ka sasanta su. Duk wani aikin alkhairi matsa shine wata wasau bil haqi wata wasau bis sabr. Wata wani wuri aka ce wata wasau bis sabri wata wasau bil marhama. Aka ce amma fa haƙuri wani babban abu ne, wala man sabara.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Inna zalika. Aka ce wala man sabara, duk wanda ya haƙuri wa ghafara ya yafe, gashi an cutar da kai ƙiri-ƙiri kana gani, kai haƙuri ka yafe. Aka ce inna zalika min azmil umur, wannan yana daga cikin muhimman al'amura.
Gaskiya ne.
Ba wai haƙuri jahili ba, akwai jahilin da zaka jina ni wallahi ga mahalina ni ina da haƙuri ka hanka taɓa ni, tsakani da Allah zaka daɗe kana ma abu ni ban damu ba, amma fa duk yadda ka kai ni ƙarshe ni wallahi in ga ma ba ni wanda zai raba ni da kai. Jahili kenan, jahili, jahili. To wa ka burge kuma? Duk irin abin da za a yi ma duniya, Allah ya ce in ka zo ramawa, wanda ya yi haƙuri ko ka rama gashi cutar ka aka yi sai ka rama daidai cutai wadda baka wuce ba, sai Allah ya ce mai haƙuri ya yi ka wina. Wa in aqabtum
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
wala in sabartum. Ka ji magana Allah. Allah ya baka yanci nan, ya ce wa in aqabtum, in za ku rama ukubar da aka yi maku, an yi ma abu kana so ka rama, to fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, ku rama da kwatankwacin yadda aka yi maku. Duk abin da aka yi maka ka ƙara igo ɗaya,
La ilaha illallah.
ka rama daidai lokacin. Shi yasa nake cewa duk wanda ya ce mai cewa duk wanda ya man kan kara sai na mai ce kafiri ne.
Gaskiya ne, tabbas. Ya wuce wuri.
Na ne na kara, tun da na kara aka yi ma sai kai na kara. Sai ka ce amma wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, shi ne mafi alkhairi ga masu haƙuri. Aka yaba ayyuba, aka ce wa khudh bi yadika dhigsan.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا.
Inna ka ji fa annabi Ayyuba, Allah da kanshi ya yabe shi ya ce inna wajadnahu mi sabiran, mun sami shi mai haƙurin gaske ne. To sai aka ce haƙuri kai mutum ne ma abu, amma kai da kanka ka gane cikin abun da ya yi ma ɗin nan akwai ganganci, kai da kanka ka gane. To ramawa ya kamata ko haƙuri? Gashi ba akwai ganganci cikin abun. To a Ƙur'ani yafewa da haƙuri ya fi ka ce karama ne, gashi ka gano fa, banda wanda baka gane ba, wannan ka gane ma ƙirƙiri. Ai annabi Yaquba yana da ƴaƴa, ƴaƴan nan suka shirya fulanin yadda za su anshi Yusufa su tafi da shi. Suka anshe shi suka tafi da shi, suka ce ya mutu. Kuma shi annabi Yaqub yana da tabbacin ɗan nan bai mutu ba. To ya aka yi to kuma ya damu, tunda ya san bai mutu ba, yana tunanin to wace rayuwa yake ciki.
Ai abin da ya sa zai san bai mutu ba, mafarkin annabawa gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda gashi ka je an ce qad sadaqata ru'ya, wa laqad sadaqa Allahu, wa laqad sadaqa Allahu minne, wa laqad sadaqa minne, sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi mala. To gashi ya faru iri iri mafarkin annabawa, an ce akwai abu min ba'di ma arakum ma tuhibbun.
Walaqad sadaqakum Allahu wa'ada.
Wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahum bi izni. Ga dai mafarki iri iri wanda in annabawa suka yi yake tabbata. To shi Yusuf ya yi mafarki, ya gaya masa kuma ya fassara masa mafarkin nan cewa Allah zai zaɓe ka, zai sanar da kai fassarar mafarki, sannan zai cika maka ni'ima, zai ɗaga ka a gidan Yakuba, zai baka daraja, ya baka annabta, ya baka komai. To kuma ba a yi wannan abubuwan ba sai aka ce mai ya mutu. Ina zai yarda? Duk ba a yi wannan abubuwan ba, bai ga inda Allah ya ɗaga shin ba, bai ga inda aka ba shi annabcin ba, bai ga wannan kima ba, sai aka zo aka ce ya mutu. Kuma ya san in Allah ya faɗi abu magana ta ƙare. To ai ya san bai mutu ba. Da haka ba kalmar da za su yi ga duniya, dan ya san a da jama'a ya ce in sama da ƙasa za ta haɗe, ayan nan ba ta ƙarya, sai dai sai dai kai kai ƙarya.
Kai ke
To ana zanne kawai sai aka yi hikima aka taida Yusufa. Suna dawowa ka waja'u ala qamisihi.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Sai ya ce Allah gafarta mana, kaji abin da yayi. Ya fa gane, ya san shiri ne. Waja'u ala qamisihi, sun zo akan rigar Yusufa bidamin kadibin, da jinin ƙarya. Qal, sai ya ce a bal sawwalat lakum anfusukum amran. Ga malam nan zuwa fa. Sai aka ce ran ku dai ya sau ya ƙawata muku abu sai kuka aikata shi. Dan haka fasabrun jamilun, haƙuri kyakkyawa shi ya fi dacewa da ni kawai. To ashe kaga ya gane din, amma mi yayi yan uwa?
Haƙuri.
Haƙuri yayi, saboda shi mai haƙuri Bahaushe ya ce mahaƙurci mawadaci. To sannan bayan wannan an tafi mai da ɗan shi, an halakar da shi, yayi haƙuri.
Can ciki, can ciki.
To sai aka zo aka ƙara ɗaukar ɗa guda kuma. Su waɗanda suka halakar da ɗan ɗaya su suka ƙara ɗaukar wani. Was'alil qaryata allati
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Bayan an tafi da Yusufa sun ce ya halaka, ya yi haƙuri, ya ƙyale, ana nan kuma sai suka yi hikima suka ƙara ansa ɗan uwan Yusufa. Sai suka dawo suka ce to ai shi wannan ma sata ya ana ci an ya ce kuma suka ce ka tambayi wasu ma ba ma mu kaɗai ba. Was'alil ƙaryatan lati, an kai alhamza, was'alil ƙaryatan lati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muke cikin ta, wal aira lati aqbalna fiha, da ayarin da muka fuskanto cikin shi, ba mu kaɗai aka yi abun nan ba. Wa inna la sadiquna, mu lalle masu gaskiya ne. Qal, sai ya ƙara magana ɗazu.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Ya ce a ran ku ya ƙawata muku wannan, sai ya ƙara magana shi ya ce fa sabrun jamilun, haƙuri dai mai kyau shi ya fi dacewa da ni. To ya al'umma ku yi tunani, ɗan shi aka ɗauke ya yi haƙuri, aka zo aka ƙara ɗauke wannan kuma ya ƙara yin ni Ya ƙara haƙuri.
Haƙuri.
Kai kuma ka zo kana to wancan dai na haƙuri, amma wallahi ba wanda ya isa ya ƙara ma renin wayo. Haƙurin nan shi ya fi zama alkhairi.
Gaskiya. Kai. Allah ba mu ikon haƙuri.
Kamar yadda muka yi misali can, kila kai danjan mota ce kai wani ya ruba zai fasa ma danja, an fara baka haƙuri ka ce tsaya, yanzu shi kenan sai ka ba haƙuri ka cuce ni.
Haƙurin za su gyara.
Eh, haƙurin zai gyara mota. Eh, kwanan na shiga mota da wani fasinja aka ce kuɗin ka ba su cika ba sauran kaza, ce to direba kai haƙuri mana. Ya ce kai wani irin mutum ne, da kuɗin zan haƙura kuɗi ba. To sai mu dawo, shin ya al'umma, shi Yusufa ɗin nan da aka sace aka jefa rijiya aka yi mai wulakanci iri-iri, to da shi da waɗanda suka sace shi tarihin wa ya fi kyau?
Annabi Yusufa.
Tarihin Yusufa. To shi ma amfani ya da haƙuri, Don waɗanda suka sace shi suka je suka saida, suka hana a neme shi, suka ce ai ya mutu, sai da suka dawo wurin shi suka tsugunna suka yi bara.
Allah ɗaga.
Kuma maimakon ya ce to kun ga irin ta yanzu ku duba kuwa, amma ina bai amfani da wannan ba kwata-kwata. Bayan da abun ya wuce bai ma tado magana ba, bai ta kai. Kuma yanzu abu zai iya wucewa ka ce to gaskiyar magana yanzu kilu ta jawo bau wancan ma. To shi Yusuf da ya yafe abun, ranar da uban shi ya zo ma bai maimaita abun gaban uban ba. Kawai ya ce wa qad hasana biya idza kharajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sai tsaya iya nan kawai yana ba uban labarin bayan an taho da uban fa ya zo yana cewa to lallai Allah ya kyautata mani bayan Allah ya fiddo ni daga kurkuku. Ya ki cewa bayan an fiddo ni daga rijiya, saboda rijiyai ai ɗan uwan shi suka jefa shi, kuma ga uban zanne, sai ya ki kawo wannan magana kawai. Ya ce idza kharaja min as-sijni, kurkukun ya wadi, saboda shi ba ƴan uwan shi suka sa shi ba. Magana abin da ya faru da ƴan uwan kuma sai ya sha dunkule ce min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati, bayan shaytan yayi suka tsakanin da ƴan uwana. Domin ko ya ce wallahi baba da suka taho da ni in ga kaga wannan, a'a bai yi wannan ba. Hakuri kawai ya yi amfani da shi, amma shi ya nasara ko su? Shi. Lokacin da suka zo za su yi bara wurin shi, falamma dakhalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
La ilaha illallah. Falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shigo wurin su talauci ya ishe su. Qalu, suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai mai daraja sarki, masana wa ahlana durru, rishin lafiya. Ya ce ad-durru kamar yadda muka bayani, da an ce ad-durru rishin lafiya bi dhammi daɗi. In kuma aka karanta da fataha shi ad-darru, wato kunci. To wannan saboda yunwar da suke ciki rishin lafiyoyi ma ya same su. Yace waji ina bi ba'atin, suka ce amma mun zo da kuɗin mu muzjatin, cuɗanyannun kuɗi, kuɗi ne kamar irin hatsin bara, kamar kuɗi yanzu a same su dai a samu ga ƴan naira 10 cirara, ga ƴan 20, kamar kuɗin ɗan tireda dai irin, amma ba babban ɗan tireda ba. Yawa to kuɗi kawai ga sunan da faci da komi. Suka ce amma abin da muke so Yusuf fa aufi lana kaila, ba su san Yusuf ba ne. Suka ce ka cika mana awo kuma wata saddaqa alaina, kai mana sadaka. Suka ce inna Allah yajzi al-mutasaddiqin. A da ƙarin bayani irin na mai sadaka, riƙa sadaka guzurin kiyama. To shi suka ce inna Allah yajzi al-mutasaddiqin, Allah mana saka kawo masu sadaka. Ana faɗin wannan kalma kuma sai tausayi kama shi, sai tausayi kama shi. Sai ya tambaye su ya ce qala hal alimtum ma fa'altum?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Qal, sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa, shin kun san abin da kuka aikata ko game da Yusufa wa akhihi da dan uwansa, in antum jahilun, lokacin da kuna jahilan labari kun san abin da kuka aikata? Sai suka ga labarin nan bai da alaƙa sanin shi duniya, saboda abu ne uban ma bai san yadda aka yi ba. Duk duniya ba wanda ya san ya faru sai su, ko ba su taɓa gaya ma kowa ba. Suka ga ya zaro bayani dalla dalla yana yi. Qalu
قالوا أئنك لأنت يا يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي.
Qalu, Sai suka ce a to kai yanzu a innaka la anta Yusuf, ko dai kai ne Yusuf nan ne?
Ina ruwansu?
Ha, sai ce ana Yusuf, ni ne Yusufa, wa hadha akhi, wannan dan uwana ne.
Ka ji bayani.
Yace qad manna Allahu alaina, Allah yayi mana baiwa. Yace to bari in gaya muku, innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah bai tozarta ladan masu kyautatawa. Saboda haka ɗan uwa mu ɗauko haƙuri mu sa cikin waɗanda za mu zanna lafiya.
Taimaka mana.
Duk inda kake zanne unguwa da jama'a, kada a ji ka hatsabibi ne baka zanne lafiya da mutane. Yau kun yi da wancan, jibi kun yi da wancan, kace ni wallahi ban yarda da reni ba. Eh? To ai wannan shi ne renin ma mai haƙuri da dangana da haɗa komi kana tare da Allah. Allah fa da kai ya ce inna Allah ma'a sabirin a wani wuri. To ne ma'ana mai iya, akwai mai iya amma, akwai mai iya khasa.
Na.
Ne mai iya amma? Duk duniya ai kowa yana tare da Allah.
Ai.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda kuke kuna tare da Allah. To wannan ma'iya ce khasa bil auni wan nasri, yana tare da kai wurin ya taimaka maka kuma ya baka nasara. Sannan Annabi Yusuf ya yi haƙuri na asabru an maharimin lahi, wato haƙuri akan abin da Allah ya haramta. Duk wannan haƙurin da ya kai da ya yi bai kai mahimmancin haƙurin da ya gidan uban gidan shi ba lokacin da matan nan ta zo ta neme shi. Saboda wannan duk ya faru ne bai da ta cewa kawai an ɗauke ka ba dan kana so ba, an jefa ka rijiya, ya ka iya?
Babu.
An garkama ka kurkuku, ya ka iya?
Babu.
Bala'o'i iri-iri sun same shi, ya iya? To wannan kuma yana da dama, yana da zaɓi, yana da zaɓi a lokacin ga matai ita kaɗai, kuma duk duniya daga ita sai Allah, kuma ta nemi ya amfani da ita, amma ya yi haƙuri ya ƙiya saboda ya san Allah bai so. Shi ne asabru an maharimillahi. Domin dama masu imani masu haƙuri na ƙwarai tun zamanin Ƙaruna, akwai lokacin da Ƙaruna ya fito yana daula yana DJ. Fakaraja minha.
فخرج على قومه في زينته.
Daidai, algafata mala.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ƙaruna ga wadata, ga kuɗi na haramun, ya ci ya sha, ga sutura, ga kayan alfarma, kawai ya fito yana zagayawa yana daba irin ta hawa, kamar irin a ce an yi hawan sallah. Fa kharaja ala qaumihi, sai ya fita akan mutanensa, fi zinatihi, cikin ƙawashi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, masu son rayuwar duniya suka ce haba ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma a ce muna da kutankucin abin da Allah ya Qaruna, kadibar dukiya don Allah. Suka ce innahu lazu hazzin azim. Kai, wannan mutum akwai babban rabo. Har yanzu da an ga mutum da kuɗi ka san ba wai tunani ina ya samu su ba, kawai ta za a yi wani nasibi gare, akwai nasibi. Ai in tabbatar maka wani nasibin na wuta ne dan uwana. In an ga kuɗi kai abin da zaka tuno, in dai kai ne imani ne, tuno ya aka yi aka same su. Amma ko yanzu da ka je neman aure, abin da za a bincika yana da gidan kanshi, sana'a, mota, gidan kanshi. In dai akwai kuɗi magana ta ƙare. Shin kuɗin nan ya suke suna shigowa, wannan ba damuwar su ba ne. Ko magana addini duk ba ta dame su ba. To wa qala alladhina utul ilma, da Ƙarunan ya taho masu ilimi ya suka ce:
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Ma yulqaha Tana nan ƙauye kurin na ya ɗaya wurin. Ya daɗe tsohon kuri ne. Sai aka ce wa qala alladhina utul ilma, sai masu ilimi suka ce wai lakum, kai ku kashe ku, sawabullahi, lada Allah, khairun, ita ce mafi alkhairi, liman amana, ga wanda ya imani. Suka ce wa amila salihan, kuma ya aikin ƙwarai. Suka ce amma ba mai samun irin wannan ya ga dukiya ya haƙuri ya kiya.
Allah ya gwada maka ga hanya ta samu, kana cikin kukullawa da ke kake kai gobe, kawai sai a gitto ma wata hanya, kawai da kai haka sai ka ga 100,000. Ka ɗan yi haka kawai ka ga 200,000, can za ka kai alhamdulillah. Haba yanzu na gauri. Sai Allah ce ba mai tsallake irin wannan ya je ya ci gaba da tura ruwan shi ya haƙuri har Allah ya azurta shi, ko yankan farce ko shushena. Sai aka ce illa sabiruna, sai masu haƙuri. Duk sanda kaga Allah ya gitto ma wata hanya, wallahi matsayin jarabawa ce, in dai ba wanda Allah ke so ba ce. Jarabawa ce a ga za ka daure ko ba za ka daure ba. To sai as-sabru ala idai a'da'illahi bi lisanihim wa quwwatihim, wato haƙuri akan cutarwar maƙiya Allah da harsunan su da kuma ƙarfinsu. In ka ce za ka yi harkar imani, za ka samu cutarwa ta hanyar harshe da kuma ƙarfi. Kamar yadda ɗazu malam Hambalawa yake yi mana bayani, sharre-sharre iri-iri in ka ce addini za ka yi. Sai Allah ce to wannan take ne na inda za ka yi aikin alkhairi. Sai aka ce wasbir ala ma yaquluna wa hajurhum.
واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا.
Dan uwana, in dai abin da dan adam zai faɗi ne, shin a batta yanzu shi ɗin wannan ya dawo yana son ka, me zai baka?
Babu.
So da na farko na san ba wanda ya fi so kamar kanshi, to ya azurta kanshi. Daga nan sai uwar shi yana son uwar shi, nawa ya bata? Sai uban shi yana son uban shi, me ya bashi? To kai dan ya ce bai son ka, ya ma rage ma aiki ai.
Kwarai.
A to kaga ko ba ya tsaya ka wajen gaishe gaishe ba, kawai sai ka wuce ya wuce shi kira magana ta kare. To da ba bai iya ma komi duniya. Saboda haka in za ka yi addini, ka yi haƙuri alama ya ƙolon a kan abin da mutane za su riƙa faɗi, wa hajurhum hajran jamilan, yi masu ƙauracewa, amma ƙauracewa mai kyau. A ta wa'azi, ba za ka ƙaurace musu ka ki wa'azi ba, ita wa'azi kawai. Jarabta kuma shirya, sa mata wando ka tsuke ka shirya sai a ka ganta. La tublawuna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Tasma'unna. ومن الذين أشركوا. Amma kuma
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ga abin da ake nema wurin ku kenan, haƙuri yan uwana, ku shirya. Allah ce la tublawuna fi amwalikum, cikin dukiyoyin ku sai kun samu jarabta, dole ne. Domin ita kanta asara, ɗan uwana, mai arziki ke yin ta, maciyaci bai yi. Yanzu akwai wanda in ka zo kana so ka cuce shi, sai dai ka bugai, amma bai da abin da zaka cuta. Da kaga asara ta faru, mai arziki ta taɓa, ɗan uwana, sai Allah ce to shirya, la tublawunna fi amwalikum, sai mun jarabce ku cikin kawunan ku, cikin dukiyoyin ku, wa anfusikum, da kawunan ku za ku samu jarabta. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma akwai abin da za ku ji daga wajen Yahudu da Nasara wanda aka ba littafi kafin ku, wa min allazina ashraku, da kuma mushrikai, za ku ji abubuwa da me za ku ji azan kasira, za ku ji cutarwa da yawa ta harshe. Amma fa wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to fa inna zalika min azmi al-umur, wannan yana daga cikin muhimman al'amura, sai mai imani gaske. Isbir ala ma yaqulun wa dhkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Aka ce isbir, kai haƙuri, ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗi, wa dhkur abdana Dawud zal aidi, tuna Dauda bawan mu ma'abucin ƙarfi, shi in mulki ne yana da shi, sannan ga ƙarfi na jiki, ga ƙarfin imani, ga kuma basira ta hikima irin ta raba magana. Sannan kuma Allah ya bashi matsayin da Allah ya ba Dauda yawa gare shi. Tsuntsaye da duwatsu suna tahowa su yi ibada tare da shi, wa tsaira mahashura kullun lahu awwa.
Gaskiya.
Sannan yanzu duk matsayin da gare ka, kai ka san baka kai Dauda.
Na.
Allah ya ɗaga shi ya ce yana da mulki, mulki ba, sannan ga kuɗi, sannan Allah ya hore mai ƙarfe, zai launa ƙarfe ya yi abin da yake so ya yi silke.
Amma kuma duk da haka aka yi mai izgili ya yi haƙuri. To kai ma yanzu yi haƙuri. Domin Allah ya ce kai annabi duk abin da suke gaya maka, Allah ya ce mun san da shi, qad na alamu innahu la yuhzinuka allazi
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Ya ce me?
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
La ilaha illa.
ولا مبدل لكلمات الله.
Je ka kuri huɗu.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Kumsa huɗu kuri huɗu, amma nan ne kumsa cewa in kanan gaban kumsa haka guda biyu. Sai Allah mai girma da kaka ce qad na alamu, haƙiƙa mun sani, innahu la yuhzinuka allazi yaqulun. Abinda suke faɗin nan yana bata maka rai, dan kowa bai so a aibata shi. To tabbas yana bata maka rai, amma ka sani fa innahu la yukzibuna, ba kai suke karyatawa ba, ai magana ba ta ba shi. Walakin al-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su kafiran nan da ayoyin Allah suke jayayya. Amma kafin ka zo dama wala qad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni gabanin kai ka zo, amma manzannin nan me suka yi? Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan abin da aka yi ƙaryata su ɗin.
Uzu.
Wa uzu, kuma aka cutar da su, ana ta haka hatta a tahun nasaruna, har taimakon mu ya zo. Saboda haka wajibi ne kai karewa har kisa an yi, aka ce kai annabi Muhammad wa ka ayyin min nabiyyin.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Wallahu.
والله يحب الصابرين.
Sai saurari ka ji Allah ya ce son ka yake fa wallahu yuhibbu sabirina. Allah son masu haƙuri yake, ya ce ku yi haƙuri, wasu annabawan kashe su ma aka yi. Kashewa fa, kai yanzu bai wuce ɗauri ko ai ma wani kulli ko kuma ai ma share-share ko kuma ana cikin magana kada ka zo a shiru. A kan wani kenan. Shi yasa Luqman ya gaya ma dan shi ya ce wasbir ala ma asabaka.
واصبر على ما أصابك.
Ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Bani Isra'ilan zamanin Musa ba irin abin da ba a yi masu ba. Fir'auna ya aka kama su, aka ɗaure su, aka cutar da su, aka ce kai a riƙa kashe 'ya'ya maza ma da an haife su zamanin Fir'auna. Ka tuna fa a ce da an haifi ɗanka kana son ɗa a kashe shi. Sai Allah ce amma da tafiya ta tafiya su bani Isra'ila da Fir'auna ya cutar, wa awrasna alqawma allazina kanu
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
wa tammat
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Kaji, la ilaha illallah. Duk daular da Fir'aunan yake ciki da shi da jama'a sai Allah ya ɗauki Fir'aunan da jama'a ya tsunduma cikin ruwa ya ruɗe, ya ɗauko bani Isra'ila ya ce ku gaje ƙasai.
Allah sa damu da haƙuri.
Amma bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Ya al'umma, haƙuri ya yi rana. Shi yasa annabawa suke mamaki, suke cewa to yanzu a duniya mu me zai hana mai haƙuri? Suke cewa malana Allah na tawakkal ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Annabawa suka ga daraja da mahimmanci irin na haƙuri, suka ce wa malana Allah na tawakkal ala Allah. To me zai hana mu dogara ga Allah? Wa qad hadana subulana, alhali Allah ya shirya da mu hanyoyin mu na musulunci. Wa nasbiranna ala ma azaitumuna, me zai hana mu yi haƙuri akan cutar da ake mana? Duk abin da za a yi ma iyaka duniya ne fa. Shi yasa Allah ya tattara labarin annabawan duka, ya ce to annabi duk labarin da ake baka na nasarawa, na nasara da annabawa suka samu, ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Ma kunta.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر.
Innal
إن العاقبة للمتقين.
Annabawan duka aka ce tilka min anba'il gaibi, wannan labarin gaibi ne, nuhiha muke wahayin su ilaika zuwa gare ka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kafin haka da kai da mutanen ka baku da ikon sanin wannan. Dan haka annabi kai ma yadda suka yi haƙuri suka ci nasara, fasbir innal aqibata lil muttaqin. Kai haƙuri, ƙarshe yana wurin masu jin tsoron Allah. Don yaƙi kanshi in an je gwabzawa aka ce in yakun minkum 20
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Ya isa. Aka ce in dai aka samu masu haƙuri mutum 20, to suna iya cin nasarar kafirai mutum 200.
An dace.
Kai, addini kan shi da ake yi yanzu, idan babu haƙuri wannan tafiyar ta imani kahin wata ɗaya ta fashe.
Tabbas.
Sai an sa haƙuri. To ai wani zai ce ya hika, kai kuma ka ce baka yarda ba bai hika ba. To sai yaya? Kowa sai kama gaban shi. Shi yasa aka ce kul wala tanaza'u.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Kaji fa ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa jayayya. In kuka jayayya nan fatafshalu, za ku yi rauni, wa tadhhabu rihukum, kwarjinin ku zai tafi ga arna. Dan haka wasbiru, ku yi haƙuri.
Allah.
Ba mamaki kana iyakar ƙoƙarin ka wani ya ce ai duk son girma ne, son girma ne kawai. To malam, Allah gafarta malam, ko son a sani. To in ka sani ni zaka bani duniyar nan da kana iyakar ƙoƙarin ka, kana wuta, kai buƙatar ka a gane Allah. Wasu na can suna cewa to ai shi da kake ganin shi na duk neman girma ne. To in girma ake so ai kuɗi zai nema.
Tabbas.
Shi ma hannun shi biyu kafar shi biyu, kuma ya ga yadda ake faɗuwa ana gaida alhaji. To ya sai kasuwa ya nemi kuɗi mana.
Gaskiya nan girma ke sami.
Eh, to ka ba ka nemi girma ga kolo, shi ba bai da shi. To a bata ma ka samu girma, me zai baka?
Babu. Jira ma yake ka bashi.
To saboda haka sai da haƙuri ta hiyar imani. Da haka ba ruwanka da abun da za ka riƙa ji cikin ga kunnenka wanda yake fitowa daga wurin mutane, saboda kana iya zuciya ma kamar wa'azi. Yayin ka ji wasu ɓatakan da za a yi ta yi, kana iyakar ƙoƙarinka a gane addini. In ka ji wata ɓatawar da za a yi maka, ƙarshen ta wani ɗalibinka ne zai tashi gaban ka ka karantar da shi, ya je ya zama mai karatu, amma can sai ka ji ya buɗe aibata ka. Eh, to in ba haƙuri yaya? Dole sai da haƙuri za a ɗauko haƙuri a sa cikin harkar imani, sannan abu ya tafi daidai. Sannan kuma idan ana tafiya harkar imani sai aka ce masu imanin ƙwarai su ne wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا.
To kaji yadda ake imani. Akwai wanda duk lokacin da yake cikin ku, in kuke da nasara, ku ne ke ɗaukaka a gari, to lokacin yana tare da ku. Amma da ya je wa'azi an fara jifa, zai ce to ai ka gane ta, sai gudu, ba ka ƙara ganin shi cikin masu imani. Ƙarshen ta yana da harkokin kasuwanci, za a riƙa tsorata shi ana cewa duk da aka tashi faɗa sai an ƙona ma shaguna. Daga nan zai riƙa gaskiya kuma ga man gaskiya. To shi ne za a faɗa kafiri wani da aka tashi faɗa har yanzu wai Allah ta suke duk da aka tashi faɗa. To shi za a faɗa kai wanda kana mahaukaci.
Tun kan mu zo duniya ake faɗa.
Eh, to saboda haka da ka ga mutum ya ɗaga ƙafa lahira ya miƙa zai shiga aljanna, Qur'ani ya ce mai haƙuri ne, innal muslimina jero su.
إن المسلمين والمسلمات.
Taka a hankali da ka sarara kai ma.
والمؤمنين والمؤمنات.
Na'am.
والقانتين والقانتات. والصادقين والصادقات. والصابرين والصابرات. والخاشعين والخاشعات. والمتصدقين والمتصدقات. والصائمين والصائمات. والحافظين فروجهم والحافظات. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ta Allah ya Saka da alkhairi.
Sai gidan aljanna.
Kaje da aka lissafa alƙafa ta mala. Tun da ake wani masu haƙuri, kada mata su ce ka wani masu haƙuri ne duk maza ake magana. A'a, hada mata. Gashi yanzu Allah ma ya ce wa sabirina wa sabirati, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, sai Allah ya canne su goma goma nan, sai aka ce a addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To idan aka zo awo lahira sai aka ga awon ka bai yi da cika ba, Qur'ani ya ce in dai kai mai haƙuri ne, ni zan cika maka, in ji Allah. Kawai sai aka je lahira an zo awo, abu a bata a ce lamba 100 ne za ka shiga aljanna, ana aunawa sai ga ta
Saura 10.
Kaga magana ce ta tafiya wuta tunda abun 100 ake so. To in dai kai mai haƙuri ne, sai aka ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة.
Gaba.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ce a'a, innama yuwaffa sabiruna, za a cikawa masu haƙuri ajrahum ladan su bigai hisabin, ba da sai za a ebo musu lada, amma ka a lissawa, a ebo ta kawai a samu ba da sai kai a lissawa, ai masu haƙuri ne, ka a lissawa.
Allah samu masu haƙuri.
Bigai hisabin ba a lissahi. Kai, haƙuri daban ne, amma kuma yana da wuya, yana da wuya, wuya kuma ta gaske, domin wani wuri Allah ya ce ga haƙuri ƙato wanda ba kamar shi ce wala tastawi hasanatu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
To dan Allah saurari wannan abu, wannan haƙurin shi kuma samun shi sai wanda ya dace. Ya zama mutum ya ci gaba da ƙulla ma sharri, kai kuma kai ta ƙulla mai alkhairi. La ilaha illallah. Kamar yadda muka yi misali muka ce sai aka ce duk wanda ya zama ana ƙulla mai sharri shi kuma yana ƙulla alkhairi, Allah ce to wannan mutum kuwa maƙiyan shi sai sun riƙa zama masoyan shi. Sai muka yi misali muka ce a bata a ce kai abin da kake saidawa wato kayan gado, irin kujeru da kabet da mene ne na katakai, wancan kuma katifa yake saidawa. Sai zama duk sanda aka zo sayan katifa wurin shi, mutum ya ce to yanzu na gama sayan katifa nan ma gado zan je in saya. Sai ya ce amma dai ko za ka kai ka je wurin wancan, domin katakon shi mara kyau ne, daga gunda sai gara kakka taɓa yadda ka saya. Nan da mata ta saya na hidda ta asara, domin an je wajen jera kawai suka taɓa ne.
Ba daraja.
A'a, to wannan mutum iya aikin da kake mai kenan shari, shi kuma duk sanda aka zo sayan gado wurin shi da an saya sai mutum ya ce sai ya ce zaka sai ka tiwa, ai to zo mu je in kai ka inda ake samun masu sauƙi masu arha. Ya sani kawai ya ga kayan kwamitin, salamu alaikum, ya kasa wannan ne sai gado wuri na magana ka tiwa, ce zo nan gashi nan ku je ku daidaita, sai ka tafi kawai. Kawai sai ka tifin nan gobe ma sai dai ka kakawa wani, wata rana ma sai ka kakawa mai wani, shi kuma ga sharin da yake maka. Ya al'umma, a shekara ana yi yana taima sharin nan kuwa?
Ko kaɗan.
Wallahi ba a shekara, ba a shekara. Shi yasa Qur'ani ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Duk sanda aka yi ma mummuna, yi ƙoƙari kai kyakkyawa. In kana haka, fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Sai ya zama wanda tsakaninka da shi kiyayya ne zalla, sai ya zama masoyinka lafiyayye, duk inda kake yana nan yana ƙaunarka. Shi yasa aka tattaro masu imani aka ce ya ayyuhal ladzina amanu muslimu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, isbiru, ku haƙuri, wa sabiru, ku ƙara haƙurcewa da junanku, wa rabidu, ku ɗaura imanin ku cikin zukatanku, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah ku za ku ci nasara. To sai ayan mu ta ƙarshe, as-sabru 'ala al-infaq, haƙuri akan ciyarwa. Duk abin da Allah ya ce ba da don addini, yi haƙuri ba da. Akwai wani bawa na Allah, shi abin da Allah ya ce ya yi Sha aka ya ba da wuyan shi a yanka, ba wai kuɗi ba.
Aiki babba.
Ba wai kuɗi ba, kai yanzu ana magana bar masallaci kana ce ai matsala kenan. A'a, shi cewa aka ya ba da wuyan shi a yanka. Kuma ya ba da wuyan. Kuma wani ƙudurar Allah, uban shi aka ce yanka shi. Shi kuma uban ya yarda tun da dai Allah ne ya ce to sai ya yanka. Shi ma dan ya ce tun da Allah ne ya ce a yanka, ni ko ba yana yanka.
Dai.
Allah ga mata malam bismillah, ya in yanzu ba ya ce to lallai Allah ya nuna mana cewa in yanka ka.
Kwatano ne.
Abba sai ne ka kai ya tsallake ruwa wannan.
Kwatano.
Wallahi da sai ya tsallake ruwa. To shi sai da ɗan nashi ya isa aiki tare da shi, falamma balagha ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Gaba.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kaji ya ce satajiduni insha Allah min as-sabirina. La ilaha illallah. Falamma balagha ma'ahu sa'aya. Lokacin da shi Isma'il ya isa aiki tare da baban shi Ibrahima. Qala ya bunayya, ya ce ya kai ƙaramin ɗana. Inni ara fil manami anni azbahuka. Na ga ina yanka ka cikin mafarki. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, ya ce fanzur ka duba ma za ta raya kake gani. Qal sai ce haba baba, ya abati, ya baba, if alma Umar, aikata abin da ake Umar ka, ya za a yi Allah ya nuna ma abu, aikata kawai. Satajidni insha Allah, da zan za ka same ni in Allah ya yarda mina sabirin, ina daga cikin masu haƙuri, tunda abu Allah ya faɗi magana ta kare.
Ka ji farin ɗa.
Ai farin da ba baki ba. Kai kuma yanzu ce akai ka ce gonar gabas kawai ana yayyahi, ka ce baba yi gabas.
Wallahi za.
Eh, Allah shi kare mu.
Amin.
To ya al'umma, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa aljannar firdaus ta zama makoma a wurin mu.
Amin.
Al'umma, wa'azin da ake yi don Allah, kada mutum ya yadda ya ɗauki wannan abu wasa, wallahi azim shine hanyar tsiran mu.
Gaskiya ne.
Kada ka ɗauke shi kuma yayi cewa wai akwai yayin da za ka yi abun kuma ya wuce. Kul wannan abu riƙe shi iya mutuwa ka shine darajarka.
Gaskiya.
Duk abun da Allah ya faɗi bai faɗe shi da wasa ba. Mu yi haƙuri mu tsaya kan addinin Allah kuma mu zanna da mutanen unguwa lafiya. Zafin kai da ɗaukar kowa mutumin banza ba shine addini ba. Addini ya nuna mutunta al'umma, ba mutane darajar su. Duk lokacin da ka ba mutum kima shi, shi ma sai ya baka taka.
Tabbas.
In ka hana shi, shi ma sai ya hana ka taka. Kana zanne baka mare kowa ba, za a daɗe ba a mare ka ba. Amma duk wanda ka haɗu da shi sai ka mare. Yaya hukuncin ka kawo?
Ya hada nushi ma.
Ka yi sati kawai a mare ka ba?
Ina.
To da za ka ƙi marin kowa kai ta yawo, za a daɗe ba a mare ka ba. Amma da an fara magana ka kai mari, in Allah da ba a sati sai ya samu wanda ya rama. Saboda haka mu zauna lafiya. Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Saboda za mu ba malai addu'a na.
To akwai karatu da kwale.